Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda zai ke zuwa muku kai tsaye daga shafinmu na dandalin sada zumunta, wato shafin Facebook da YouTube da sauran kuma shafukan da muke amfani da su na Africa TV 3, wanda kai tsaye insha Allah ta'ala wannan shiri zai ke zuwa muku ta hanyar tattauna muhimman al'amura da suka shafi rayuwar mutane ta yau da kullum, musamman matasa. Wannan shiri an masa take da suna Mahangar Matasa. Insha Allah ta'ala za mu kasance a yau a cikin wannan shiri da wasu daga cikin manya-manyan matasa da muke tare da su kai tsaye a yanzu, wato Malam Ibrahim Aliyu Abubakar da yake hannun dama na. Malam Ibrahim, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa, barka da assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A ɗayan ɓangaren nawa kuma ina tare da Malam Nuruddin Lawan Zinatu. Malam Nuruddin, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah ta'ala a yau za mu tattauna akan wato maudu'in da zai magana game da muhimmancin gina rayuwar matasa. Babu shakka matasa su ne fitilar al'umma, kuma su ne waɗanda idan suka gyaru za a iya cewa al'umma ta gyaru, idan suka lalace, Allah ya kiyaye, za a ce al'umma ta lalace. Saboda haka za mu taɓa alli akan wannan al'amari na wato makomar matasa, ko kuma mu ce muhimmancin gina rayuwar matasa a cikin al'umma. Malam Ibrahim, bari mu fara da kai. Me za ka ce akan wannan maudu'i da za mu tattauna a yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan maudu'i ne wanda yake babba mai girma, wanda a matsayina na ɗaya daga cikin matasa, tunda shekaruna ba su fita daga cikin matasa ba.
Na'am, da saura sosai. Har yanzu da sauran kuzari kuma wataƙila ba a samu an shiga ba.
Na'am. Tunda suna cewa kamar shekarun matashi yana farawa daga shekara 19 ko 15 har zuwa 40. To matashi ana samun shi a irin waɗannan shekarun. Sannan kuma za ka same shi mai kazar-kazar ne a jika. Sannan kuma akwai ƙoƙari wajen kawo waɗansu al'amura wanda shekarunsu suka ja ba za su iya kawo waɗannan ko aikata irin waɗannan abubuwan ba. Alal misali, kamar irin za ka samu matasa irin daga kan shekara 15 zuwa 19, 20, za ka same su wani lokacin idan suna aikata wani abun da ga ba tsoro a tattare da su, wanda shi babba wataƙila wanda shekarunsa suka ja za ka ga yana ɗar ɗar ko kuma yana ganin wannan abun da suke aikatawa zai iya jefa su cikin wani hatsari. To kaga matashi a wannan lokacin ana samun shi da zafin kai.
Na'am.
Kamar yadda Kansa yana fusga.
Ma'ana kansa yana fusga kenan.
Na'am. Za ka same shi zai iya kamar tasowa wanda ya girme shi da shekaru masu yawa. Zai iya taso masa. Idan ya faɗa mai magana yana ganin kamar wannan ba wani abu bane ba dan ya yi wani abu ko irin dai irin shiga ta cikin nau'i tsarinsa matasa. In ya ga suna aikata wasu abubuwa kamar irin na wasanni zai shiga ko wani salo na burgewa kamar irin shiga da za ka ga matasan yanzu wasu suna yi, irin kwaikwayo irin na celebrities, irin mawaƙa ko 'yan fim. Za ka ga suna ƙoƙari su ma su shiga irin cikin wannan a dama da su, ai lokacinsu ne, zamaninsu ne. To matashi ana samun shi da irin wannan.
Na'am, wato dai kullum shi yana so ya san cewa ana yi da shi ko duniya tana garawa da shi. Saboda duniya tana fusgarsa a wannan shekaru.
Na'am, na'am.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi Malam Ibrahim Aliyu Abubakar. Malam Nuruddin Lawan Abu Zina, ka ji bayanin da Malam Ibrahim Aliyu Muhammad ya kawo, kuma kamar ya yi bayani akan cewa Matashi shine wanda watakila har ya kai ga 40. Duk da akwai wanda suke ɗaukan matashi a matsayin cewa ma kawai shine wanda wato bai gushe ba, yana da tunani kuma yana amfani da damarsa wajen kawo wato abubuwa da za su kawo ci gaba ko kuma abubuwan da za su samar da kyakkyawan yanayi da sauyi a cikin al'umma. Ban sani ba ko kana da wata wato abun da wata magana da zaka iya ƙarawa akan wannan ko kuma wani abun da kake ganin cewa ya dace a ce an ƙara.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Kamar yadda babban malami Malam Ibrahim ya shimfiɗa akan wane ne matashi, to ni ƙarin bayani da zan yi shine shi matashi ana kallon abubuwa ne guda biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai ta ɓangaren girma kamar yadda Malam Ibrahim ya haddade na shekara daga shekara 19 zuwa shekara 40, akwai ma ta ɓangaren tunani.
Na'am. Haka.
Wato za ka iya samun dattijo mai matashin tunani. To da haka tunda afkar ɗinsa da ƙwaƙwalwarsa irin na matasa ne, to sai mu rabu da wannan furfurar da komai, sai mu janyo shi, ko da bai mu janyo shi ga baki ɗaya ba, sai mu janyo tunaninsa, sai mu ce wannan tunanin dattijan irin na matasa ne, wato na kawo ci gaba da kawo abubuwan da yake maslaha na rayuwa.
Na'am. Eh. Na'am. Oh. Na'am.
To akwai lokacin kuma da ake lura da yanayi na shekaru.
Mm.
Wato kamar yadda wasu malaman suka faɗa, dukkan rayuwar ɗan adam za a raba ta gida uku ne.
Mm.
Akwai rayuwa ta ƙuruciya wadda wannan ɗan adam bai da fawa a kanta, bai da wata sulɓa, saboda mafi yawanci komai yi masa ake, imma iyaye imma wanda suke ɗaukar nauyinsa.
Na'am. Na'am.
Akwai rayuwa ta tsakiya, ita ce mai mahimmanci, ita ce rayuwar samartaka, da ita ne ake gina rayuwa ta gaba.
Mm.
Akwai rayuwa ta dattantaka, lokacin mutum ya tsufa zai amfani da ita ne akan ginin da ya yi wa rayuwarsa ta tsakiya, ita ce ta samartaka. Wato duk duniya ita dai rayuwar samartaka ita ce ginin al'umma da ginin wanda ya kyautata wannan rayuwa.
Na'am.
Yanzu idan ka duba za ka ga na'am
Na'am. Kafin afwan Malam Nuruddin, duk da ka ɗauko magana mai muhimmanci, amma kada na manta a gaɓar da ka ɗauko ɗin nan ka yi nuni akan cewa wato ko da mutum ya kai ga fitar da furfura, ma'ana shekarunsa sun ja, idan har yana da tunani na ƙoƙarin kawo wasu abubuwa na ci gaba, to ba za a cire shi a mataki na matashi ba.
na'am na'am na'am
Ko irin wannan tunani naka shine ya sanya yanzu galibi harkar shugabanci musamman a yankinmu na Afirka za ka tarar masu furfura da dattawa su ne suke kan gaba, ba su ba wa matasa wato dama domin su ma a dama da su ba.
Na'am, a wani lokacin ko a wani janibin hakan na iya faruwa, amma a wani janibin ba haka ba ne.
Na'am. Mm.
Mafi yawanci su wa'annan shugabanni abin da yasa za ka ga suna haka, suna tunanin kamar matashi yana da ƙuruciya da yarinta zai iya kawo wasu abubuwa wanda za su cakuɗa lamarin al'umma, musamman rigima.
Mm.
Yanzu kamar abin da yake faruwa a yanayin siyasa ta Turai, ana rigima tsakanin Ukraine da kuma Rasha. To mafi yawanci abin da mutane suke faɗa shine akwai ƙuruciya a gurin shugabannin ta wajen mayar da martani da rashin yafiya, da kuma in kamun sai na maka raddul fi'il kenan.
Mm. Na'am.
Yawa, to amma kamar yadda wasu malaman suke faɗa shine ko da shi wancan mai murfura ba a kawo shi a da'ira na matasa ba, to sai amfani da tunaninsa, sai ce wannan tunanin in dai na gina al'umma ne, na kawo maslaha da ci gaba al'umma, sai a ce to tunani ne wa'annan na matasa, ko da shi ba matashi ba.
Mm. Mm. Na'am, to Allah ya saka alkhairi. A dai bayanin Malam Nuruddin Lawan Zina, za mu iya cewa Malam Ibrahim kamar yana goyon bayan dattawa su ci gaba da jagorantar al'umma ko kuma su gaba da mamaye kujerun su matasa. Malam Ibrahim, a bayaninsa da kuma yadda ya ɗauko wannan muhimmiyar gaba har ya ba da misali da irin abin da yake faruwa a yanzu a ƙasashen yamma na wato halin da ƙasar ita Ukraine da kuma ita ɗayar ƙasar can ta Rasha suka tsinci kansu a ciki. Mu a nan abin ba haka yake ba. A yankinmu har yanzu kuma baya ne, sannan kuma watakila akwai rashin wato ci gaba da kowa yana ganin shi a zahiri, wanda kuma yanzu akwai ƙungiyoyi da kuma wasu da suke maganin cewa kamata a ba da dama matasan su zo su dama ko a dama da su, tunda ba sa samun damar da har za su kawo sauyin da ake ganin ya dace. Shin kana tare da Malam Nuruddin akan wannan jawabi nashi na cewa tunanin masu furfura kamar yana ba da gudunmawa wajen samun kyautattuwar al'amari, ko kuwa kana da wata tacewar?
Eh, a wani ɓangaren zan ce zan ɗan bi bayan shi.
Na'am.
Amma idan aka duba matasa, idan aka ba su dama ta shugabanci, za su yi fiye da waɗannan waɗanda suke da shekarunsu sun ja kamar shekara 80, za ka gani 70 har zuwa 75. Matashi kuma za ka ga ya fito wataƙila ya gama jami'a, yana da digiri har na uku, ya san yana da gogayya, ya yi karance-karance, yana kallon ƙasashen duniya yadda suke faɗaɗa suke ci gaba.
Na'am.
Idan aka ba shi dama, ina ganin zai fi waɗannan masu waɗanda shekarunsu suka ja.
Na'am.
Saboda ba a ba matasa dama gaskiya, musamman a ƙasan nan. Za ka ga duk madafin, na'am, ƙasashen mu na Afirka za ka ga duk madafun ikon za ka ga duka abun nan ne suke mulkan manyan mutane ne.
Eh, a ƙasashenmu na Afirka kenan. Na'am. Eh.
Kamar maganarka da ka ce duka nahiyar Afirka. In ka duba nahiyar Afirka za ka ga babu wani mai shekara 40, ina ga duka sun wuce shekaru. Amma idan ka duba irin ƙasashen yammacin Turai da kuma abun nan za a samu da akwai matasa irin masu waɗannan shekarun.
To amma ba ka ganin su kansu a yankin ƙasashen Turai, galibi harkar shugabanci, musamman shugabanci na sama, ba a fiye ba wa shi matashin dama ba. Dattijan dai ake ba wa dama domin wataƙila irin fizga da kuma rawan kan da shi matashi ke wato fama da shi kamar yadda ka faɗa.
Eh, haka ne. Amma idan ka duba ga suna kawo su kusa-kusa a jika kamar su ba su wani babban muƙami.
Na'am.
To nan za ka ga duk su suka mamaye komai. Za ka ga su ne a wajen, ba matasa sai dai tsilla-tsilla za ka dinga ganin su can ɗaya can ɗaya. Amma saɓanin can za ka ga ana ba matasan dama masu fikira kamar yadda a nan muke da su da yawa suna da gogayya, za su kawo ci gaba a ƙasa, amma sai ga an ajiye su a gefe ba amfani da su.
Na'am. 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 Eh. An ajiye su ba a amfani da su, sun zama masu zaman benci kenan.
Eh.
To Allah ya kyauta. To Malam Ibrahim, wannan bayani da ka koro watakila wasu za su so su ji a taƙaice kafin mu ƙara haɗuwa a wani shirin. Me wane saƙo ko kuma wane sakamako kake so ka isar a ita wannan magana da kake kamar nuna goyon bayan matasa akan su ya kamata su jagoranci al'umma ba dattawa ba?
Eh, magana ita ce matasa ba su da wata mafita. In ka duba tsarin mulkin Najeriya, sai kana da kuɗi sannan za ka shiga ka yi participating ko contest ka zama shugaba.
Mm. Na'am. Mm. Haka ne.
In ba ka da ubangida sai dai ka zama ɗan kallo.
Mm.
Kawai shawara ga mu matasa shine mutum kada ya tsaya, ya dage da karatu, kada ya tsaya karatu ko da yaushe zai cimma burinsa nan gaba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
In sha Allahu za a zo wajen. In dai za a dinga karatun za a samu wayewa da ci gaba har a zo wajen a samu damar kuma a tafiyar da mulki wanda yake tsararre wanda al'umma za su ji daɗi kuma su yaba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. To Allah ya saka alkhairi Malam Ibrahim. Malam Nuruddin Lawan Zina, ka ji bayanin da ɗan uwa Malam Ibrahim ya kawo akan wato ita wannan gaba ta wato irin hanyar da ya kamata a ce matasa sun bi ko kuma gudunmawar da ya kamata a ce an ba da wajen gina rayuwar matasa. Kana nuna cewa dattawan nan kamar sun fi zamantowa wato kamar da adalci ko kuma sun fi zamantowa yardaddu wajen jagorancin al'umma. Me za ka rufe mana a cikin daƙiƙa ɗaya kafin mu kai ga rufe shi wannan shirin?
To alhamdulillah, abin da nake so in ja hankalin matasa kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa shine kowace al'umma ba za ta samu ɗaukaka da rufin asiri da shahara ba sai ta hanyar ilimi.
Mm. Mm.
Ilimi ne hanya guda ɗaya da ya kamata kowace al'umma ta bi, to sai ta samu abin da take so duniya da lahira.
Mm. Na'am.
Idan ka kalli matasanmu na yanzu, muna da naƙasu wajen neman ilimi guda biyun, ilimin addini da kuma ilimin zamani.
Na'am.
Za ka ga mutum yana da ilimin zamani amma baya da na addini, ko kuma misali ya yi na addini bai yi na zamani ba.
Na'am.
To wajibi ne in dai matashi baya so a ci gaba da bautar da shi kamar yadda aka bautar da kakanninsa da iyayensa, to dole sai ya haɗa ilimukan nan guda biyu.
Mm.
Islamically ma za ka ga in ana magana, wanda baya da ilimi ba a magana a kansa.
Haka ne.
Wato dole ne matashi ya tashi ya nemi ilimi.
Mm.
Ilimin nan na duniya da kuma na lahira, da shi ne za a fantama da shi a cikin lamarin siyasa, kuma da shi ne zai samu ɗaukaka ya rufa wa kansa asiri duniya da lahira.
Saka alkhairi, Malam Nuruddin Lawan Zinatu. Duk da akwai tambayar da ya kamata ne, amma duba da lokaci ya halin nasa, insha Allah idan mun haɗa shiri na gaba za mu yi tambaya musamman akan harkar ita wannan ilimi. Muna godiya ƙwarai gare ku. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan ne kuma muka zo ƙarshen wannan shiri. Insha Allah ta'ala za mu ɗaura a shiri na gaba, da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirin Mahangar Matasa. Mun gode, sai anjima. Assalamu alaikum.